A yau ita ce ranar da za a binne wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babu shakka a yanzu haka dai mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu, inda a yanzu haka dai za ku ji mu da jawabin wani malami inda yake furucin cewa duk wanda ya yi shugabanci a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamna da kuma ɗan majalisa da kamsiloli da ciyaman, zai yi wuya ya shiga aljanna, sakamakon cewa a lahira dai za a yi bincike a waɗanda ka mulka, kowanne sai an bibiyi haƙƙinsa a gare ka. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjar wannan malami da ya furta cewa a lokacin da ake duba al'ummar da ka mulka, a dole za a gano waɗanda da yawa ka zalunta kuma ba su yafe ma ba. To wannan dalilin shine wannan malami yake ikirarin cewa duk wani shugabanni a Najeriya ba za su iya shiga aljanna ba. Yake ƙara jan hankalin al'umma da kuma shugabanni da su ji tsoron Allah, su yi adalci iya iyawarsu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, kafin mu shiga wannan jawabi namu kai tsaye, inda za mu sa muku jawabin wannan babban malami da ya yi, ku ji shi daga bakinku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kafin mu shiga wannan al'amari kai tsaye, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun al'amuran da muka zo muku da shi a safiyar yau. A safiyar yau dai, yau ita ce rana ta ƙarshe wacce za a binne tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, inda shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya ba da hutu a gwamnatance domin tunawa da wannan rana. Babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya jinjina mutuwar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, inda yake ƙara taya iyalansa jimami da kuma juriya da haƙurin rashi da suka yi. Babu shakka ƙarfe 2 na rana ita ce lokacin da aka sa za a binne tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Da babu shakka mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan mutuwa. Amma dai duk da haka malam dai yana jan hankalin al'umma da su yafe masa kuskuren da ya aikata da kuma irin zulumi da ya sa al'umma a baya. Babu shakka shi dai malam ya ce ya yafe masa a karan kansa, to amma yana umartar sauran mutane da su yafe mai, su kuma addu'a Allah Ubangiji ya sada shi da rahama. Babu shakka wannan malam ya yi matuƙa sosai, ya kuma jinjina wannan mutuwa, inda ya ƙara da cewa ƙalubale ga shugabanni da kuma makoma mai kyau. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan labari namu. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.